Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya buɗe ofishin gwamnan jihar Kano da ke gidan gwamnatin jihar. Kamar yadda kuke gani, a yammacin wannan rana ta Laraba, 27 ga watan 12 na shekarar 2023, Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya buɗe ofishin gidan gwamnatin jihar Kano wanda aka sabunta shi. Kamar yadda idonku yake gane muku, ofis ɗin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, wanda aka sabunta shi, kuma aka yi bikin buɗe shi a wannan rana, inda mataimakin shugaban ƙasa ya halarci wannan taron buɗe ofis, kuma ya buɗe wannan ofishi kamar yadda kuke gani, tare da muƙarraban gwamnatin da suka rako shi zuwa jihar Kano domin gudanar da ta'aziyyar marigayi Gali Umar Na'Abba, tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya. Wanda kuma bayan buɗe wannan ofishi, mataimakin shugaban ƙasar da gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam suka kewaya da mataimakin shugaban ƙasa cikin gidan gwamnatin jihar Kano tare da duban mabambantan gurare a cikin gidan gwamnatin. Ciki har da ɓangaren da aka kafe hotunan waɗanda suka mulki jihar Kano tun a zamanin jagorori na farko, inda kamar yadda kuke gani, Kashim Shettima da tawagarsa tare da gwamnan jihar Kano a cikin gidan gwamnatin, wanda suka shiga lungu da saƙo na gidan gwamnatin jihar Kano. Wannan yana zuwa bayan ta'aziyya da mataimakin shugaban ƙasar ya kawo jihar Kano na rashin ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a Najeriya kuma dattawan Arewa, wato Gali Umar Na'Abba, wanda jana'izar tasa ta samu halartar ɗimbin mutane kamar yadda kuke gani, tare da manya-manyan 'yan siyasa fitattu a Najeriya da sauran masu riƙe da madafin iko kamar yadda idonku yake gane muku. Sunana Fahad Kabir Maitata.